Gaskiya matakin nasara.
Ku danna subscribe da ƙararrawa domin samun sahihan labarai.
To fa, wata sabuwa, a yanzu-yanzu sojojin Nijar da sojojin Faransa sun fara kai farmaki kai tsaye zuwa ƙasar Najeriya domin ganin sun yaƙi ƙungiyar ECOWAS ta Shugaba Bola Ahmed Tinubu. A kwanakin baya dai ƙungiyar ECOWAS ta yi alƙawari za ta kai gagarumin yaƙi domin ƙwatar wa Shugaba Muhammad Bazoum haƙƙin shi ga sojojin mulkin mallaka da suka yi juyin mulki a ƙasar Nijar. Ƙungiyar ECOWAS ta yi wa Bazoum alƙawari duk rintsi duk wuya sai ta yi yaƙi da ƙasar Nijar domin ƙwatar mai haƙƙin shi. Sannan ƙungiyar ECOWAS ɗin ta ƙara cewa duk abin da ya shiga mai duhu to ya maza maza ya faɗa mata, ita kuma za ta san matakin da za ta ɗauka akan wannan al'amari. A yanzu haka dai Bola Ahmed Tinubu ya yi magana tun bayan sanda sojojin Nijar da sojojin Faransa suka fara kawo farmaki kai tsaye zuwa ƙasa Najeriya. Masu sauraro, muna fatan za ku kasance da mu har zuwa ƙarshen wannan bidiyo domin jin cikakken wannan rahoto da muke ɗauke da shi. To mai sauraro, ga dai cikakken rahoton kamar yadda muke ɗauke da shi. Shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya tara makaman yaƙi iri daban-daban wajen ganin ya yaƙi ƙasar Nijar da ta Faransa. Sai dai kuma wata sabuwa. Ƙasar Mali da sauran ƙasashe dai guda uku sun yi alƙawari za su shiga wa ƙasar Nijar domin su yaƙi Najeriya. Rigima ta ƙara ɓarkewa dai tsakanin sojojin Nijar da na Najeriya ɗin. Nan da nan Shugaba Bola Ahmed Tinubu kai tsaye dai ya nemi ƙasar China da ta shiga masa domin su ga sun yaƙi waɗannan ƙasashe. Tabbas in dai China ta shigar wa ƙasar Najeriya, lallai za a yi gagarumin yaƙin da ba a taɓa yin sa ba a ƙasa Najeriya. To masu sauraro, kun ji dai irin badakalar da take afkuwa tsakanin Najeriya da kuma sojojin juyin mulki. Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya nemi ƙasa China da ta shiga masa domin ganin sun kawo ƙarshen wannan al'amari, inda Bola Ahmed Tinubu yake cewa tun a da ai aka daina yin mulkin mallaka, don haka kuwa yanzu dai ba zai bari a ci gaba da mulkin sojoji a sauran ƙasashen nahiyar Afirka ba. Tabbas kowa ya san Shugaba Bola Ahmed Tinubu shi ne ke jagorantar ƙungiyar ECOWAS. Ita kuma ƙungiyar ECOWAS ƙungiya ce mai zaman kanta, babbar ƙungiya ce dai a nahiyar Afirka, ba wai iya ƙasa Najeriya ba. Duk shugaban da aka zalunta, wannan ƙungiya ita ce za ta ƙwato mai haƙƙin shi. To masu sauraro, kun ji dai irin badakalar da take afkuwa tsakanin waɗannan manya-manyan ƙasashe. Kafin nan dai ku danna mana alamar subscribe, sannan ku yi mana alamar ƙararrawa, sannan kada ku manta da alamar liking. Muna godiya.